Alhamdulillah jama'a, na buƙaci zan koma ɓangaren dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, sannan in dinga kawo muku yanayin ƙarfinsu da kuma yanayin yadda suke dukan ƙasar mamaya, musamman daga fitowarsu ko kwana 4 ba su yi ba. Na buƙaci haka ne saboda yanda mutane lokacin da suka ɗan yi baccin nan ana kai musu mugayen hare-hare, wasu ma kiran mu suke suna yin kuka, wasu ma suna cewa ina suke su fito da makamansu ma, wasu kuma suna cewa ina jamhuriyar musulunci ta zo ta taimaka musu mana, ga suna ana dukan su. Daidai wani lokacin muke ba mutane haƙuri, muka ce suna nan da ƙarfinsu, sun ma fi da ƙarfi, kuma suna nan, lokacin fitar su ne bai yi ba, saboda yanzu idan suka fito a wannan lokacin da ƙasar mamaya take kai musu har-hare kudancin Labanan, ina ne benayen su ne kullum, to a wannan lokacin idan suka fito da ƙarfin su, American za ta shigo ba a ɗauke mata hankalinta ba, sauran ƙasashen nan munafukai za su shiga ba a ɗauke musu hankalinsu ba, ita kanta gwamnatin Labanan din za ta shiga a wannan lokacin kuma ba a ɗauke mata hankalinta ba. Amma yanzu da yake an ɗauke musu hankalinsu, jamhuriyar musulunci ta ɗauke musu hankalinsu, ba su san ma me za su yi ba. Tana can tana dukansu tana dukansu tana su kuma daman burinsu a bar su da ƙasar mamayar kenan. To fa a yanzu an bar su. Dan a yanzu yanzu nan cikin daren nan dakarun musulunci sun yi amfani da wani sabon hypersonic wanda shi ko ƙararrawar bata ji zuwansa ba, barantana kuma ta shinshino ga makami zai zo. Bar magana ma iya da fetsunsu ko kuma Iron Dome ɗinsu ko kuma abubuwan karuwansu, wanda ƙasar mamaya nan take ta fara neman ɗauki akan cewa a kawo mata taimako a bakin boda fa abu yana so ci ƙarfinta, musamman wannan a wannan missile ɗin da suka yi amfani da shi, wanda sun yi target ɗin manya-manyan gurare ba tare da jin kansinsa ba ko kuma ƙararrawa ko kuma wani abin da zai kare shi ba, kuma ya sun yi musu ɓanna fiye da kuke tunani. Babbar barna da ta ba su mamaki ma shine inda wannan hypersonic ɗin ya fara harbo musu jiragen su, dan a yau yau ɗin nan cikin daren nan jiragen ƙasar mamaya da ƙasar American guda biyu wa dakarun musulunci na Lebanon suka buge shi a cikin daren nan. Sannan ba su tsaya a nan ba, suna nan kuma suna ta fafatawa ta ƙasa, inda ana tunanin cewa sun ƙona tankokinsu da kuma kashe da kuma jakkatar da kuma sun ƙona motocinsu, ana tunanin sama da kusan 100 a cikin daren nan kenan. Wato sun zo da wani ƙarfinsu ne da kuma wani irin makaman da ba a taɓa tunanin suna da shi ba, kuma sannan da yanda suke amfani da shi missile ɗin, da yanda suke amfani da jirgi marasa matuƙan kula, da kuma suke fitowa ta ƙasa, suke shigowa ta ƙasa, suke ƙoƙarin kutsawa su ga sun shiga cikin ƙasar, inda dai yanzu ana fafatawa. Ƙasar mamaya da kanta take kiran cewa a kawo mata taimako fa, abubuwa suna so su fi ƙarfin su. To saboda haka za mu koma nan ɓangaren mu ci gaba da kawo muku yanayin ƙarfin su, su kuma wa'ancan za su ji da jamhuriyar musulunci da kuma kai hare-haren da za a yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ba abin da muke so da ku irin addu'a. Wannan labaran muna kawo muku shine ba don ku ba mu kuɗi ba, ko kuma ba don mu ku mana addu'a ba, muna kawo muku shine don ku yi musulunci addu'a, sannan kuma ku gane azzaluman musulmai da kuma munafukan musulmai. Wa'annan mutanen da suka zo suka zagaye jamhuriyar musulunci ita kaɗai, wanda duk duniya ta sani cewa su ne ba su da gaskiya, kuma suna yaƙin ne akan addinin musulunci, akan musuluncin, akan yakar musuluncin, ba ruwan su wai da kai kana wannan aƙidar ko kuma kai kana wannan aƙidar. Duk wanda suka samu dama za su kashe shi, kamar yadda suke kirarin suna da ƙarfi, suna da gata, suna da makamai, suna da haɗin kai. To muna so ku yi addu'ar yanda suke gadara suna da ƙarfi, Allah ya nuna musu cewa ba su suke da ƙarfi ba, shi yake da ƙarfi. Yanda suke gadara suna da yawa, Allah ya nuna musu ba su suke da yawa ba, shi yake da yawa. Yanda suke ga alamar za su iya hallaka kowace ƙasar da suka ga dama, su kashe wanda suka dama, to Allah ya nuna musu ba su suke da rayuwa ba, shi yake da rayuwa. Sannan kuma Allah ya dafa jamhuriyar musulunci, ya dafa mata a wannan yaƙin, ya shiga yaƙin, ya ba su nasara, ya kunyatar da wa'annan makiya Allah da kuma munafikan musulman nan. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu. A yi sharing kuma a yi.